لكن شغل بها عنها.
An shagaltar da shi ne ga barin yin sallah.
ونسي بعضها ببعضها.
Sai ya mance sashi da sashi, wata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم، كما ترك الصلاة يوم الخندق.
Ai irin haka ma ya faru a yawmul handaki.
نعم، حتى خرج وقتها.
Har lokacin sallah ta fita, domin an zo ana haƙar kabari yadda dai kowa ba an san labarin da zo ta handaki. Musamman ku kiyaye salatu, musamman ku kiyaye salatu wusta, sallah ta tsakiya, ko kuma salatu wusta, sallah zaɓaɓɓiya.
Na'am.
To a nan sai malamai suka tafi babu kama hannun yaro. Wannan ce salatu wusta sallar subahi ne, wannan ce azhar ne, wannan ce la'asar ne, wannan ce azhar ne, wannan ce magriba, haka aka yi ta yi. To ranar da zuwa to handaki, shi da zuwa handaki an yi hijira daga shekara 5 ne. Kaga addinin musulunci na da shekara 18 kenan.
Na'am.
Sai da aka zo wajen wannan da zuwa handakin, sai ana kan aikin tonon rami har sai lokacin sallah bai ba a tuna ba sai da rana ta faɗa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to su kuma sahabbai ba al'adar sun ba annabi bai ce kaza ba. To suna na a gunsu Allah ya saukar da wani wahayi akan abin ne. Shi ma sa manzo Allah sai ba su ce manzo Allah lokacin sallah fa yayi ba. Suka shi aka ci gaba har rana ta faɗa, sai ce la'anahumullahu wa mala'a quburahum wa sudurahum wa mala'a qulubahum wa sudurahum nar. Allah ya tsine musu, sun shagaltar da mu, shagaluna an salatul wusta.
Na'am.
Sun ɗauke mana hankali ba mu salatul wusta ba. Sai ba suka ce yauwa an samu guda ɗaya an ɗauke. Manzo Allah ai da ba na ga mana salatul wusta bai ga mana wace sallah ba ce. Yadda yake ga mana a daren Lailatul Qadr, amma bai ce mana wani dare ba ne, ya ce ku neme ta a goma, a wutiri na goma daren ƙarshe. Wutiri misali, idan ganin watan mu ya inganta mu fara azumi Asabar, in ya inganta, Allah sa ya inganta. In ya inganta, to ya kamata mai neman daren Lailatul Qadr jiya a ce ya dage jiya da daddare ban da yau. Don goman ƙarshe daren wutirinta, yau nawa ga wata muke? Eh? To daren yau kenan ya zama ya dage, domin daren yau shine daren 21.
Na'am.
To gobe 22 ban da shi, amma yan guda 10 kowanne ka dace Allah ya karɓa. Dama manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masahabbai da yake musu alfarman da ke cikin daren farko na watan Ramadan, sai su yi ta bayani ma'aiki, ya yi ta bayani ma'aiki, sai suka ce ya rasu da ko dai shi ne daren farko, ko dai shi ne daren da nake kadar da daren farkon nan, saboda daren da ke sai ya ce a ai duk daren da ka raya shi a azumi ka samu yardar Allah, to za ka samu lada mai yawa a wurin Allah, amma da ce shi ne daren da nake kadar.
Na'am.
Daren da nake kadar na cikin goman ƙarshe, kuma a dare wanda suke na wuce 21, 23, 25, 27, 29. Dama azumi baya kasa 29, kamar yadda ake hasashe bari ila 29 za a yi. To misali, idan ka ɗauki wannan koyarwa, wanda Allah sai bai fito ƙarar ba, amma akwai hadisai wanda malamai suka tabbatar cewa daren 27 ne. Kaga ai su Saudiya a tarawihin da suke yi, shi yasa sai ana doguwan addu'a fatan cewa daren Lailatul Qadr ne a ranar 26 ga watan Ramadan, cewa wai daren 27. Sannan malamai kuma har yanzu suka bi sirrin inna anzalna fi Lailatul Qadr, aka bi kalmomin shi a inda ya ce salamun hiya, kalma 27. To haka aka yi ta bi, aka yi ta bi, har aka tabbatar da wannan. To in aka bi ta wannan layin cewa daren 27, kaga manzo Allah sai Allah sai ya koye shi don mutane su tashi su ta ijtihadi. Inda an ce daren 27 ne, ai shi kenan. Sai ka bar mai riƙe alwalan shi ya ta yi daren da yake, sai ka tashi ba za da shi akan titi. Ko ba haka ba? To sai Allah ya koye wannan. Kamar yadda Allah har yanzu ya koye kai da kake ta ibada, ka taso daga gida, akwai wanda yanzu daga nan, daga gidan shi zuwa nan wurin, na tabbata ne tafiyar yana yin tafiyar kilomita 7. Akwai masu biyu, akwai masu ɗaya. Har mu da muke tsallako titi da dukkan mu da muna yi domin Allah ne. To a nan sai Allah ya ɓoye wannan aikin ka ne Allah ya karɓa.
La ilaha illallah.
Ta yi wanda ya tsallako daga titin nan ya fi wacce ya zo, wanda ya zo kilomita 7 na a wurin Allah saboda ikhlasi. Ta yi wanda ya zo da kilomita 7 ɗin nan ya fi saboda ikhlasi. Allah bai ya rubuta, kaga kullum dole a cikin tukuru ba ji ba gani ke. To sai Allah ya ce ku kiyaye sallah, amma musamman sallah salatu wusta.